Wai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Saboda haka da zaran mutum bai yi karatu yadda ya kamata ba, sai ya ɗauka kowa bai san abin da yake yi ba. Wani malami ya rubuta littafi ya raɗa mai suna "Ƙaramin Sani Ƙuƙumi Ne", don ma irin wa'innan yaran ko irin masu wannan tunanin ya masu taujihi don su gyara ɗabi'arsu. Bature ne ya zo garinsu, ya yi turanci, ya yi turanci, sai suka ga to su suna matasa, a ce ba su iya turanci ba, ya kamata su ma su fita nemo ilimin turanci. To ikon Allah, sai suka fita. Maimakon kowa ya tsaya ya karatun yadda ya kamata, kowa sai ya je koyo kalmar turanci ƙwaya ɗaya tak. Ɗaya sai ya koyo kalmar turanci "We are three", mu uku ne. Ɗaya kuma sai ya koyo wata kalma, "fighting of money", wai faɗa ne akan kuɗi ko? Ɗaya kuma ya koyo "This is better", wannan shi ya fi dacewa. To kowa kalma ɗaya ya faɗi da ya iya. Suka dawo kan hanya ana ta turanci. Wannan ya ce "We are three", wannan ya ce "This is better", wannan ya ce "fighting of money". To ashe a kan hanyar su ta dawowa gida akwai wani mutum da aka kashe. Ashe jami'an tsaro duk sun ɓoɓɓoye suna jira su ga suwaye suka kashe shi, kila sa dawo. Can ko suna zuwa sai suka tsaya gurin da aka kashe wannan mutum guda ɗaya. Sai jami'an tsaro suka fito. Sai wani cikin jami'an tsaro ce, "Who killed this man?" Ya yi turanci ba a bashi amsa ba. Sai ɗayan ya ce, "We are three." Kuma fa banda "We are three" ɗin nan fa bai san komai ba. Sai ce wai mu uku ne. Ha, sai ɗaya daga cikin jami'an tsaro ya ce, "Because of what? Saboda wani dalili?" Sai ɗayan ya ce, "Fighting of money." Eh, wai faɗa ne akan kuɗi. Sai ɗaya jami'in tsaro ya ce, "Ah, to tun da ma ba su ba masu bincike wahala ba, ai sai kawai a je a kai su kurkuku." Sai ɗayan ya ce, "This is better."
Ƙaramin sani ko.